Tsohon hadimin shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, Reno Omokri, ya caccaki uwargidan shugaban ƙasa Aisha Buhari game da magiyar da ta yi ma jama'ar jihar Kogi inda ta nema su gafartawa gwamnan jihar Yahaya Bello. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa Omokri ya bayyana hakan ne a shafinsa na Twitter, inda ya ce idan har Aisha tana so jama'ar jihar Kogi su gafartawa Yahaya Bello, to ta fara yafewa Mamman Daura da iyalansa. Aisha Buhari ta nemi jama'ar jihar Kogi su gafartawa Yahaya Bello ne bayan rashin biyan albashin da gwamnatinsa ta hana ma ma'aikata tsawon shekaru da shekaru, a yayin da yake neman zarcewa a karo na biyu. Aisha ta tabbatar ma jama'ar jihar Kogi cewa Gwamna Yahaya Bello zai biya albashi ma ma'aikata saboda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shiga cikin maganan, kuma ta ba su tabbacin ba zai sake kunyata su ba. Sai dai Reno ya yi bara'a da ra'ayin Aisha Buhari, inda ya ce idan har Aisha Buhari tana so mutanen Kogi su yafe ma Yahaya Bello, mutum da ya kwashe shekaru ba tare da biyan su albashi ba, to ta fara gafartawa Mamman Daura da iyalansa sannan da dawo da su cikin fadar shugaban ƙasa.